Ƙungiyar Murmushi ta ƙasa ta ce bana ba za ta baiwa matan Najeriya masu atamfan jam'iyya lasisin murmushi ba a ranar Sallah. Sai dai matan suna da 'yancin aron murmushi daga ƙawayensu a ranar yawon Sallah. Sannan ƙungiyar ta gargaɗi samari da cewa kada su kuskura su baiwa mata goron Sallah. A cewar ƙungiyar murmushin ta ƙasa, hakan horo ne ga matan da aka dangwala wa atamfa su kuma suka dangwala ƙuri'unsu a zaɓen da ya gabata a Najeriya. Ita kuwa hukumar kula da kuka da hawayen 'yan jarida a Najeriya ta ce za ta ci taron jaruma Hadiza Gabon a ranar Monday. Hukumar ta ce jarumar ta karya dokokin kuka a wani shirin ta na Zo Mu Zauna. A shirin dai an ga yadda Hadizan ta feshe bakuwarta da tambayoyi masu sanya hawaye, inda ita kuma kumatunta suka ki bada haɗin kan hawaye su sauka cikin salama, wadda hakan karya dokar hukumar ce a sashe na biyu cikin baka mai lanƙwasa. A yanzu dai jaruma Hadiza Gabon za ta biya taron fuskan tausayi uku da hawaye masu ɗumi zubin Kaduna cokali uku ta Instagram. Takaitattun labaran namu kenan, ba a sha ruwa ba.